Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada Zaria, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، وشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار، خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai dubban albarka, wanda idan ban manta ba a wancan satin alaran ya ja mana ayan wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bunayya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Tun mu shiga bayanin aya nan ba, muka ji cewa tambaya an rubuto tambaya akan cewa magana akan iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ba mai tambaya amsa cewa malaman da suka faɗa wannan magana ai sun kashi kashi uku. Muka ji cewa akwai malaman da su sun yadda sun inganta hadisin da yake wanda iya manzon Allah suna wuta. Akwai malaman da kuma su ba wansu su inganta ba, za su ce suna aljanna ba, za su ce kuma ba su aljanna ba. Akwai malaman da kuma su kada'an sun yanke cewa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin aljanna. In ka ji wannan maganganu cewa daga cikin malaman da suka yarda da wannan hadisai suna nuna ingancin hadisin, muka faɗo wannan malamai, muka ji cewa akwai irin su Imam Muslim, Imam Nawawi, Imam Bayhaqi, Imam Malam Ibn Kasir. Muka ji kuma raddin da Malam Shekul Ashari, Imam Tahrir kenan, ya gaddi a game da su wa'annan malamai da suka yarda da wannan hadisi. To bayan haka a yau kuma insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam ya ce wa kullu haula'i istadallu bi hazaini hadisaini kama sahhatul hadis inda ulama mustalahul hadis. Malam ya ce to dukkanin waɗannan malamai, Imam Muslim, Imam Nawawi, Malam Bayhaqi da Malam Ibn Kasir, dukkan su suna kafa hujja ne da waɗannan hadisai ƙwara biyu, hadisin abi abi kafin nar da hadisin ista'azantu rabbi an yaghfira al-ummi. To waɗannan hadisai kawai suke kafa hujja. To saboda haka malam ya ce to wai shin wannan ma hadisan me ingancin su a gurin malaman mustalahul hadis?
Me ingancin shi? To qalat ulama al mustalah al hadis wa juh wa ta'dil hadis abi wa abika fi nar wa hadis ista'zantu rabbi min hadisi ahad, wa hadisi ahad la yuqamu alayhi amal wala aqida. Malaman mustalahul hadis kuma dama mun san cewa malaman mustalahul hadis shine malaman inganta hadisi, in hadisi sahihi ne da ifi ne ahad ne. To su malaman mustalahul hadis suka ce wannan hadisin na abi wa abi kafin na da hadisin nan na ista'azantu rabbi, ka ce yana da cikin hadisin ahad. Suka ce kuma hadisin ahad baya tsawa a gare shi wai ka kafa hujja da shi a aiki da kuwa aƙida. Kar ka aikata aiki a tambaye ka dalili ka kawo hadisin ahad. Hadisin ahad ba ka hujja da shi a aiki ko a aƙida, in ji malaman mustalahul hadis. Ka ce la'annahu tafarrada bihi Muslim. Wa qalat ulama'ul hadis wa ruwaya arrawi huwa Hammad bin Salma, wa qad raddahu ba'd, kama anna Bukhari lam yuqbal minhu law hadithun wahid, annahu kana yaqda'u kaseer wa kana yarwi bil ma'ana wa laysa bil labs. Cewa malaman mustalahul hadis sun kasance suka ce shi wanda ya rawaito wannan hadisin Hammad bin Salma ne, kuma Hammad bin Salma malamai da yawa ba sa karɓan hadisin shi, domin malamin Imam Muslim shine wai Imam Bukhari kenan. Shi to ma ka ji ko hadisi ɗaya baya ansa wanda ya an ce mishi cewa malam wanda ya an ce Hammad ya rawaito wannan hadisi, in dai Hammad ya rawaito wannan hadisin to shi ba zai ansa wannan hadisin ba. Imam Bukhari kenan. Domin shi hujjan shi shine Hammad yana kuskure da yawa, ba ma kawai dan wani lokaci bane, a'a da yawa yawanci yana yin kuskure. Domin shi yau bil ma'ana wa laysa bil lafz, shi yana faɗan ma'ana ne ba lafazuzzukan da aka faɗa ba. Kamar misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Za ta maka wani laƙani. To in dai shine ya zo zai faɗa maka, zai ce ne manzon Allah ya ce karanta Fatiha ta da laƙani. Kaga bai faɗi lafazuzzukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba yanda za a karanta ba, ma'anan da ake nufi a wannan sura wata sura ce Fatiha dai to dai ita ce dai, to shi ma'anantan kawai zai faɗa, ba zai faɗi lafazuzzukan ba. Sai sa malamai da yawa ba sa ɗaukan maganar shi. Za a iya samun lokacin da in ana so a faɗi wani main point ne kuma ya shigar da shi a cikin magana, ya faɗi ma'anan bai faɗi abin da ake nufi ba. Bisa haka malamai yawanci ba sa karɓan hadisin shi. Wa qalat ulama ujuhu wa ta'dil, malaman kuma juhu wa ta'dil da suka zo dama nan ne kuma aikinsu. Mun ji malaman mutsalolin hadis, su malaman juhu wa ta'dil su ne wanda za su yi jurihin mutum. In irin ka rawaito hadisi ne, to kai da ka rawaito hadisin rayuwanka za su yi karatu akan rayuwanka. Wai shin kai ma ya yanayin haddanka, ya yanayin kaza naka. Su ne za su in su ga akwai matsala a rayuwarka, kaga sai su mai juhu, kaga sun maka sun mikanta ka. Ko kuma suka je cewa rayuwanka kai mai hadda ne mai kaza ne, har sai su maka ta'adil, adalci. To wayannan aikin wayannan malaman kenan, malaman jurhu wa ta'dil. Suka ce daga cikin wannan malaman cikin su akwai Malam Abu Hatim, musamman ma yi littafi musamman mai suna Jurhu wa Ta'dil. A cikin littafin ya ce Hamad sa hifzuhu fi akhir umrihi. Wa qala Zaila'i fi kitabihi fi Nasbi Rayat Hamad lamma ta'ana fi sinni sa'a hifzuhu fal ihtiyat alla yuhtaj bihi fima yukhalifu siqat. Malam ya ce kamar irin malaman juhu wata adai suka ce misalin Malam Abu Hatim cewa Hamad lokacin da shekaru suka fara mishiya haddan shi sai ta fara yin karanci, sa a hifzu. Shi kuma Malam Zaila'i ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Nasbur Rayat Ta Hammadu lokacin da shekaru ta fara sun sauka mishi, haddan shi ta fara karanci, yana faɗan abubuwan da ba haka ba. Ya ce to dai Malam Zai iya ce magana da mafi kewayewa, kar a ce za a kafa hujja da hadisin ku da haka ji Hammadu kai bin Salma ya wato shi, magana mafi kewayewa kenan. Amma idan ya saba mawa ingantattu, yanzu in kila ya wato hadisin ingantattu kuma suna nuna rashin ingantan hadisin, to na shi da aiki ko na ingantattu? Na ingantattu suna hadisin bai inganta ba su. Amma kuma in ya wato amma ingantattu dai duk da haka suna ganin ingancin hadisin, to za a aiki da shi. To kuma wannan hadisin a ingantattu ba su nuna ingancin shi ba, shi ne da ya nuna ingancin shi, to saboda haka kuma kaga ba za a aiki da shi ba. Malam ya ce to wal kalamu ma'anahu muhimmun, maganan nan ma'anan shi ina da muhimmanci ka fahimta me ake nufi. Wa huwa anna hadisuhu idza khalafa siqat la yutaju bihi, wa kaifa idza khalafa al-Qur'an bi zatihi fa ayyu mukhalafatin ba'd. Malam ya ce mun ji an ce idan ya saba mu alqur'ani ba za a aiki da wannan hadisin ba, ko ya saba ma ingantattu. To idan kuwa ya saba ma alqur'ani da zatinsa, to wannan fa irin wannan saɓani ne alqur'anin fa da kanshi. Kawo ko wannan wani mamaki ne babba, saboda haka kaga dai duk ba za a yi aiki da shi ba. Malam ya ce mana wasana da hazal hadis aidan Abi Bakar bin Abi Shaibata wa qalu huwa da'ifun dabtuhu al-asanid wa Hammad mudlisun wa mu'an'inun wa kazalika Sabit bin Aslam al-Bunani. Malam ya ce daga cikin sanadin waɗanda suka wato wani hadisi, kamar a ce an wani an wani, ya zo cewa akwai an Abi Bakar bin Abi Shaibata, wanda kuma shi Abi Bakar bin Abi Shaibata ina da matsala a hadda, amma haddan shi a gurin asanid. Idan muka ce asanid shine majingina kenan ko, a ce mishi da gwa kawo na hadisin, shi zai ce da gwa ne, shi wani fa da gwa ya ce maka, zai ce da gwa ne, haka haka za a ga inda zai ce wani, sai ce a'a na manta na manta ba wani bane. To kaga ko wanda yake na haka kuma za a ce za a dala hadisin shi? To kan kaga akwai wanda zai ma iya mantawa ya faɗa bai kuma tuna ba, ya faɗi shi ko ya kana. To saboda haka daga cikin su akwai kuma Abubakar bin Abi Shaybata, saboda haka ba za ka karɓa hadisin shi ba. Kuma wa Hammad mudlisun wa mu'an'inun. Hammad in yana magana yana ɓoye wasu kalmomin a maganar shi, kamar da irin wancan da aka ce baya faɗan ma'anoni, shi ma ka yake mudlisun ne, ba faɗan kowane magana, kuma mu'an'inun yana in'ina sannan sai faɗa magana. Don ko a nan ne dai a nan lokacin mutum irin an zo za a yi hukunci, wannan maka magana lami lafiya, wani kuma zai na magana ce sai aka yi kaza, kama ka san ba za ka da shi ba, za ka ce a lokacin kiki wai ƙarya shi. To saboda haka amma kuma yana in ina, sai sa malamai suka yanke hukunci amma da dai Hammad bin Salma kafa karɓa hadisin shi yana in ina, kuma yana ɓoye wasu kalmomin yana magana. Malam ya ce wa kazalika Sabit bin Aslam al-Bunani, akwai wani shi ma daga cikin sanadi an wani an wani ya zo cewa an Sabit bin Aslam al-Bunani, kuma shi ma yana da matsalan hadda. A ce fi sabilillahi yanzu a hadisi har mutane uku uku fa masu matsalan hadda su wato hadisi ne, kuma a ce za a nuna ingancin hadisin nan har mutum uku ba ma mutum ɗaya ba, saboda haka za a inganta wannan hadisin ba. To da wannan ne mali zalika qalatul ulama hazani hadisani magdudani la yasuhu minhuma shay لأنه لا يمكن رد نص القرآن الذي هو قطعي الثبوت وقطعي الدلالة بنفس ظني الثبوت وظني الدلالة انت أغدا. Wannan ne malamai suka ce wa'annan hadisai dukansu abin jefarwa ne, ba abin da ya inganta a cikin wa'annan hadisan wanda za a ɗauka a ce za a wani kafa hujja da shi, dukansu abin mai da su ne in ji malamai. Domin ya kamata a ce wai za a mai da nassan alƙur'ani wanda fa ƙat'iyyu subuti ne, ko kuma a ce za a haɗa shi Da qat'i zanni subut ta dan Allah fi sabilillah ta ma zai ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne a ce za a tsashi zanni subut zanni dalala. Ya tabbata ba cewa an san ana zaton shi, wannan kuma na alƙur'ani ne, kaga kuma matabbaci ne, tunda ba ayan da ya zo alƙur'ani ko wani hadisi a ce ai wane da ya kawo aya kaza ai maƙaryaci ne shi, wannan ya zo alƙur'ani a ko wani hadisi bai zo haka ba, amma a hadisi fa ba wannan ana nan kamar zan hama da an faɗa cewa matsalan haddashi. To saboda haka shi a sa za a haɗa to hadisi wanda ya zo mana cewa wanda ya gwato hadisin yana da matsalan hadda, a ce za a haɗa shi da kuma nassi na alƙur'ani wanda tabbatacce kowa ya san ba wani kuskure a ciki, ta ma fi sabilillah za a haɗa su, ta ma zai ma yiwu. Domin wa qalu qad naqada al-hadis li ta'aruduhu ma asrihul qur'an, ga wasu ayoyi nan da suka zo a alƙur'ani wanda wannan hadisin yayi karo da su, sun yi face and face. To yannan ayoyin alƙur'ani suna nuna wawa wannan hadisin kwata-kwata ma cewa hadisin nan bai inganta ba. Wasu ayoyi da suke nuna mana haka. Qauluhu ta'ala wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To wa zalika ta'kidun ala anna sharɗil azab huwa irsalur rusul. Wannan Allah ta'ala, Allah ya ce ba mu zama masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko musu da manzo. Malam ya ce wannan ƙarfafawa ne bisa ga cewa lallai shirɗin azaba da ma sun sai an aiko da manzanni. To wancan hadisin fa da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na nema izinin Ubangiji ne ya gafarta ma fiyana amma bai bani izini ba, amma sai bani izini in ziyarce ta, amma kuma bai bani izini in mata gafara ba. Ai alif fatagati ne, in alif fatagati kuma Allah bai aiko musu da manzanni ba. Kuma gashi mai Allah ya ce mu zama masu azabtar da mutane ba sai Allah ya aiko musu da manzanni, ai su ba aiko musu da manzannin ba kuma kawo ku azaba ta waje ba a gare su ba. Saboda haka kaga wannan aya ma da ta wuta nuna mana warwarewa wancan hadisin. Malam ya ce qala ta'ala wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'asa fi ummiha rasula yatlu alaihim ayatuna wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahluha zalimun. Wal aya la tahtaju sharhan anna Allah la ya'azib ahadan wala yahlikal qura wala yuhlikal qura hatta yab'asa rusula. Malam ya ce sannan kuma faɗin Allah ta'ala da Allah ya ce Allah Ubangiji bai zamo mai halakar da jama'a ba sai dai a wannan mutanen da Allah subhanahu wataala zai halakar akwai manzo a cikinsu. Cewa manzo dai ana nufin da ya zo musu kai ma'anan kenan, ya sanar da su ma ayoyi. Allah ce dai mun zo masu halakar da jama'a ba illa wa ahluha zalimun, sai dai ma'abota kan su zamo azzalimai, ma'ana cewa wanda suka zalunci kansu suka ƙi bin karin Allah subhanahu wata'ala, an kira su sun ƙibi, sannan Allah subhanahu wata'ala tun kuma zai musu azaba. Ma'ana ya ce wal aya la ta ta shirhan, wannan duk dogon ayan nan ba ta wani buƙatar wani shaki a ce Allah subhanahu wata'ala, domin anna Allah la ya'zib ahadan wa la yahlikal qura hatta yab'asa rusula, kuma Allah bai halakar da jama'a ko mutane sai Allah ya aiko musu da manzo. To kaga wannan aya ba ta neman wani dogon sharri, kai wannan kai ya isa. Allah ba zai halakar da mutane ba sai dai akwai manzo, Allah ya aiko musu da manzo. Sharadin kenan dama, sharadin azaba. Wa qawluhu ta'ala, da dai faɗin Allah ta'ala, Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Wa tilka al-aya tatami nafsil ma'ana anna al-itlaq anna al-ihlaka muqtarin bi ba'as rusul al-munzirin. To Allah ta'ala ce mu zama masu halakar da jama'a ba sai dai sun kasance akwai masu musu gargaɗi, an musu gargaɗi, ku zo ku bi Allah, ku zo ku bi. To in suka bi sanan ne za a musu azaba, ba wanzan da ya zo musu ba, ba a musu gargaɗi ba, ko haka nan ko za a fara musu azaba. Ga bisa billahi, ko dai kai ne yanzu ɗalibi baka ce ka gatu ba, baka ce komai ba, irin sabon zuwa ko ya zo maka aji, ko ka tsaya kana kallon shi, don kuma kawai tun da bai ba ko ka ɗauko bulala ka fara dukan shi, ba sai ka ce ma yaro yi, in yaro ya ƙi ne a yi shi da sanin za ka duke shi ya ƙin da yi.
To baka ce mishi ba, baka ce kai ba, kai ka kama yawo ka fara duka. Kaga to kama haka ne sai ka aiko mishi da an saƙon ka kai shi ma Allah sai ya aiko musu da sako, manzanni su zo su ce ku bi Allah. Sannan in suka ƙi, in an koma can sai zai sha sakamakon su. To dai wannan aya ne tana ɗauke da ma'ananta na farko ne dai cewa sharɗin azaba da Allah dama sai Allah ya aiko da manzo, sharɗin azaba kenan, ba kawai za a azabtar da mutane ba ne babu kowane manzo ba. To qauluhu azza wa jalla zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun, cewa wal ghaflatu hiya adami inzarihim bi rusul. Faɗan Allah ta'ala, Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da wannan ne Ubangijinka bai zama mai halakar da jama'a ba sai dai ma'abotan garin nan, mutanen wannan ƙaryan sun zama gafiluna, marabkana. To me ake nufi da gafiluna a nan? Malam ya ce wal gaflatu dai hiya adam inzarihim bi rusul, ai gaflatin shine rashin a aiko musu da manzo. Ai sai an ki aiko musu manzon ne sai Allah zai musu, sai Allah ya aiko musu da manzon ne Allah zai musu ko. To a kagan Allah bai aiko musu ba sun zama gaflatu ba, ko suna da hankalin fa sun zama wawaye, tun da ya ba manzannin ba su yin abin da ya dace, ba manzannin za su musu gaggaɗi. Saboda haka malam ya ce to saboda haka sharaɗi dai da dai ɗauka da wannan ma'anan ne dai. In wa qala ta'ala rusulun mubashirin wa munzirina la'alla yakuna 'ala an-nasi hujjatun, la'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. To Allah ta'ala ce, Allah ya ce mun aiko manzanni ne ba don komai ba, don ya zamo bisa ga mutane hujja bisa ga Allah ban aiko musu da manzanni. Domin wallahi mutane ba ma shi zai sa wai don Allah ma aiko musu ba a zalika kiyama su ce wallahi su azaba wanda aka aiko musu, wanda aka aiko musu, inda mutane ne, tunda mutum yana ganin za a mishi azaba, yana ganin wuta, ha kowa zai ce ne ai shi Allah ba wanda aka aiko mishi shi ko dan ya kuɓuta. Sai Allah ya aiko su don hujja bisa ga mutane. Allah ya ce ban aiko muku da annabi wani ba, hujjan dama aiki nan kaga ko da wannan ne za a kama su. To ko Allah ya aiko. Malam ya ce to kullul ayati as-sabiqa takfina sarahatan wa wuduhan li raddi alf hadis wa laysa hadisan wahid. Fa hadhihi al-aya al-karima la tatamilu illa subut wa la yatamilu ma'anaha ma'anan akhar ghayra zahiriha. Malam ya ce to saboda haka dukkan wayannan ayoyi wayanda suka gabata sun ishe mu a bayyane kuku cewa da mayar da hujja bisa ga ko hadisi 1000 ne, ba ma hadisi ɗaya ba wanda muka ji muna tantama akan shi. To wannan ayoyin kawai sun ishe mu, ba ma wai wa'annan hadisan ba kawai, a'a ko hadisai 1000 ne wa'annan ayoyin kawai sai sun ishe mu. Domin cewa da wannan ne dama malamai suka ce to saboda haka wa'annan ayoyi masu girma ba ta ɗaukan wani ma'ana sai dai ma'ananta na zahirinta na cewa matabbacin nan ma'ananta kawai take ɗauka, ba ta ɗaukan can wani ma'ana. Ma'ana ce haisu tu'akkidu anna ahli fatarati mimman ashu qabla rusul la yu'azibuna li adalati ilah wa rahmatillah wa in lam yafu anhum fa alal aqal. Dai malam ya ce kuna amruhum makon ilallah fa kaifa najzimu annahum fi an-nar wa fi fa aznabu li dakhuluha. Malam ya ce to kawo wa'annan ayoyi suna nuna mana cewa 'yan alil fatarati Allah bai aiko musu da manzo ba. Malam ya ce to saboda haka kakan ba za mu yanke hukunci a ce wai 'yan alil fatarati kawai kada an wuta za su shiga ba, za a yanke wannan hukuncin ba saboda cewa su Allah bai aiko musu da manzo ba. To malam ya ce ma to wai ta ma za a yanke wannan hukuncin ma a ce za su shiga wuta. Malam ya ce fifi ma za a zunabu me suka yi, wani aikin zunubi suka aikata za a musu azaba, su da ba aiko musu da manzanni ba, lidukula a ce za su shige ta. Malam ce to wa kaifa yatasawuna fil azab ma aman sami adda'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa balaghahu alquran summa kafara bihi ma ta ba ma fa aina idalatul ilah.
Wallahu yaqul inna Allaha la yuzlimu misqala zarratin. Malam ya ce to ta ma za mu haɗa su da su da waɗanda sun ji da'awan manzon Allah, da'awan manzon Allah ta zo musu, manzanni duk sun zo musu, sun ji alƙur'ani ya zo musu, kuma sun kafirce sun ƙibi. Ta za a haɗa su da waɗanda kuma da'awa kwata-kwata bata zo musu ba? Ta ma wai za a haɗa su a ce dukkan suna cikin azaba? Eh, ji malam ya ce to saboda haka to malam ya ce ina wai ina ma adalcin Ubangiji ne inda haka ne. Ga mai Allah yake cewa, Allah ba ce inna Allah la yuzlimu misqala zarratin, Allah baya zalunci ko da kwatankwaci na ƙwayar zarra. Ce su kuma alif takati wanda ba ya kuma da musulmi kuma sai a musu azaba. Ga abin da Allah ya ce. In ce haɓa ma ba za a ma ce haka ba. Malam ya ce wa aidan qadraddu adad min ahli salaf ahadith Muslim haza minhum Jalaluddin Suyuti allazi allafa salasa rasail fi radd hadith Muslim minha at-ta'zim wal minna fi anna abai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janna. Malam ya ce har yau dai wasu malaman daga cikin malamanmu magabata sun mai da hadisin nan na Imam Muslim, wannan ɗin nan na hadisin Abu Abi Kafin da ya inganta shi, bai da cewa ko Imam Muslim inganta hadisin ne, ce hadisin sahihi ne. Akwai wasu malaman magabata waɗanda suka mai da hadisin suna nuna ba su yadda ba. Daga cikinsu akwai irin Malam Jalaluddin Suyuti, babban malami ne, wanda shi Malam Jalaluddin Suyuti shine wallafa wasu saƙo ƙwara bakwai game da hadisin nan na Muslim. Misalani ne cewa iya manzon Allah suna cikin aljanna. Shi Malam Jalaluddin Suyuti. Malam ya ce wasani wa Qadi Abubakar bin al-Arab. Na biyu daga cikin wayannan malaman magabata waɗanda suka mai da hadisi Imam Muslim wannan ɗin nan, cikinsu akwai Malam Qadi Abubakar bin al-Arab. Shi haɗin wani babban malami ne wanda a ƙasar Andalus yake. Dama mun san ƙasar Andalus akwai malamai masu ya kanta da yan tsibiri, amma malaman da ke cikinta a zaƙai ne. To Malam Qadi Abubakar bin Arab a nan yake a Andalus, kuma ya rayuwa ne a ƙarni na biyar, kuma ya wallafa littattafai da dama. Amma daga cikin littattafan da ya wallafa a Kamul Qur'an, kuma musamman ma ya littafi akan nasikhu wal mansukh, wa ayan da take shafa wata ayan, musamman ya fafaɗo irin ayoyin da irin wayannan da haka jihadin yayi wannan jihadin. Musamman kuma ya wata littafi mai suna Qabas Alqabas fi Sharh Muwatta, musamman akan sharhin littafin Imam Malik bin Anas Muwatta kina. To wannan malami ya ce su'ila amman yaqul anna abu nabi sallallahu alaihi wasallam fi nar, qala mal'unun man qala zalik. Cewa shi wannan malamin Malam Qadi Abubakar bin al-Arabi an tambaye shi wata rana aka ce wai me hukuncin wanda ya ce iyayen manzan Allah suna wuta, me hukuncin shi? Ya ce to rana na gaske dai shine duk wanda ya furta da bakin shi ya ce iya manzan Allah suna wuta, ya ce tsinanne ne, mal'unin ne, bakin shi ya faɗa haka. Ba fai inganta ba, ya faɗi suna wuta, kai shi ko kunya ma mutum baya ji. Zai to ai duk wanda ya faɗa nan mal'unin ne shi. Yanzu Malam Qadi Abubakar bin al-Arab. Malam ce ammal mu'asirun minhum man sarafa al-ma'na az-zahir li hadha al-hadith ila ma'na al-akhar fi al-lugha, minhum Muhammad al-Ghazali ala anna al-arab kanat tutluq ala al-ammi kalmat al-ab khilafan lil-walidi fa huwa abu al-haqiqi. Malam ya ce to daga cikin malaman 'yan zamani zamani, ba ƙanƙan zamani ba, zamani zamani da haka, daga cikinsu akwai wanda suka canza ma'anan kalmar ma kwata-kwata, suka canza ta ma, suka tasrifinta daga yadda take, kamar irin su Malam Muhammad al-Ghazali ya faɗa ya ce to mun dai san Larabawa fatai suna ce wa baba Ammi baba. To ya ce to kaga anan ba ma baba na asali ake nufi ba, ba ma ya ce anan zai iya zama ana nufin kaza ba ne, ya ce ai kwata-kwata ma anan ba haka ake nufi ba. In ji Malam Muhammad al-Ghazali ya ce ai mun san abin da ai Larabawa sukan yi haka. Ya ce da a ce an ce walidi ne, ya ce khilafan lil walidi fa huwa Abul haqiqi. Ce walidi shine abu na haƙiƙa, baba na haƙiƙa ne wanda ya fi ka. In ji Malam Muhammad al-Ghazali rahimahullah. Malam ce alƙawli sani man tawaffaqu duna al-hukm alayhi ma bi jannati wan nar. Wa zahaba ila hadha al-qawl Tajuddin al-Fakihani wa Imam as-Sakhawi wa Shams al-Haqq al-Abadi. Wa qala Tajuddin al-Fakihani Allahu a'lam bi hala abuwai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai na biyu kuma su ne waɗanda suka tafi akan cewa su ba su yi hukunci akan iya manzon Allah wa bi jannatin nar, ba su ce iya manzon Allah suna wuta ba. Su da hadisin suka ji an ce iya manzon Allah suna wuta su ce ƙarya ne. Nan sun ji hadisin da aka ce iya manzon Allah suna wuta za su ce ƙarya ne. Su ba su nan ba su can, su dai ba gunsu. Da cikin wayannan malamai akwai irin Malam Tajuddin Fakihani, ya da akaka shi bai da iya manzon Allah suna wuta ko suna aljanna, da Malam Imamu Sakhawi da Malam Shamsul Haqqul Abadi, Tajuddin al-Fakihani. Malam Tajuddin al-Fakihani ya ce Allahu a'lamu bi hala abuwai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ce Allah ne ya san inda iya manzon Allah suke, aljanna suke oho da suke oho. Kaga mun ji malamai na farko waɗanda suka inganta hadisin nan na hadisin Abi kafin nan, kuma dama mun ce akwai malamai na biyu waɗanda suke nuna cewa ba su yarda da wannan hadisin ba, su ne malamai na biyu. Malamai na uku waɗanda ƙata an yanke suka da iya mazan Allah suna aljanna su ne malamai na ƙarshe, kuma insha Allah su ne za mu ji yanzu nan. Malam ya ce alƙawlin salis man zahabu annahu ma fi janna wa zaba ila hadha qawl Jalaluddin Suyudi wa Sanadi wa Dahir bin Ashur wa Muhammad al-Jaziri wa Muhammad al-Ghazali wal Khatib bil Baghdadi wa Ibn Hajar al-Haytami wa Ibn Shahin wa Dar al-Ifta al-Misriya wa ghairihim. Cewa malamai na uku su ne waɗanda suka da iya mazan Allah suna aljanna. Daga cikin waɗannan malaman da akwai Malam Jalaluddin Suyuti wanda muka ji a baya, shi ma ya da iya mazan Allah kada an kai suna cikin aljanna. Sannan kuma da Malam Sanadi, shi ma da iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin aljanna. Da Malam Dahir bin Ashur sun yi da iya mazan Allah suna aljanna, da Malam Muhammad Jaziri da Muhammad Al-Ghazali wal Khatib da Malam Khatib wa Darul Ifta al-Misriya. Wanda kuma kaga Darul Ifta al-Misriya wa akwai mutum ɗaya bane, babban gidan fatawa na Misira. To wannan gidan inda ake yin fatawa nan na Misira, kowa da iya mazan Allah kada an suna cikin aljanna. Wannan gida na fatawa na Misira sun da iya mazan Allah akwai aljanna kada. Da dai wannan su da haka. Malam ce kuma hujjan su wastadallu li'annahuma mata qabla bi'satin nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam tasluhum ad-da'wa, واستدلوا أيضا بأنهما كانا على ملة إبراهيم وهي التوحيد. Malam ya ce domin su sun kafa hujja ne da cewa ya manzan Allah sun mutu ne kafin zuwan manzan Allah. Sannan kuma hujjansu ta biyu shine iya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun mutu addinin Annabi Ibrahim, ba addinin bautan wani sun kame mai gunki ba. Malam ya ce to dai au anna Allah ta'ala ahya huma lin nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir umrihi fa aslama wa akhadha aidan Ibn Asakir wa Ibn Shahin sun wa Ibn Shahin cewa lalle Allah ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tasa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ƙarshen rayuwar shi suka musulunta, kamar yadda ya rawaito, kamar yadda Malam Ibn Asakir da Malam Ibn Shahin suka rawaito a cikin littafin shi.
A cikin littattafansu. Annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zahaba ila al-maqabarati hazina. Summa raja'a masruran. Fasalatu Aisha radiyallahu anha anis sabab. Fa ajaba anna Allah ta'ala ahya lahu ummuhu fa amanat bihi summa matat. Kuma ne yace to dai wa in kana al-hadith da'ifan qalat al-ulama inna hadha min fada'il an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa laysa ba'idin an Allah ta'ala. وقد جاء في القرآن إحياء الميت بني إسرائيل. Malam ya ce to mun ji dai cewa Malam Ibn Asakir da Malam Ibn Shahin sun rawaito ruwan da yake wannan cewa iya manzon Allah sun musulunta. Cewa suka ce a da haƙiƙa lallai akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je makabarta, ya je yana baƙin ciki, kuma sai dawo yana farin ciki. Dama irin haka ana yin tambaya, sai da tana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai tambaye manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, ta ga je makabarta ba a cikin farin ciki ba kuma ya dawo yana farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin Allah subhanahu wata'ala ya raya min mahaifiyata ta musulunta ta yi imani da ni sannan sai ta wafati. To duk da dai malaman mustalihul hadis ko kuma a ce dai malaman da suke inganta hadisi, malam ya ce ko dai an ji an san ce hadisin nan da ifi ne, malamai suka haɗa baki suka ce wannan falalan manzon Allah ne ba. A falalan manzon Allah akwai wanda ifi ne kai ha a duk me kace akan manzon Allah, in dai kana nuna manzon Allah ya kai ne ko kai ko ana ganin kai ba makwaci ne, in dai kana nuna manzon Allah madauki ne ba wani a ce makwaci fa ya hadisin ha manzon Allah ne fa. Saboda ko na hadisi ba wani magana wai a ce mishi da ifi. Malamai suka ce to wannan falalan manzon Allah ne fa, ko kuma za a tashi wai a ce mishi da ifi. Mai suka nuna ina suka ce a to wai umma ana ma tunanin wai Allah ba zai iya ba. Suka ce gashi rayayyin da Allah ya tada na bani Isra'ila. To su ba ma wannan babban abu ba a ce wai yanzu ma iya manzon Allah in dai akan imanin da manzon Allah ne Allah ba zai tada su ba. Sai su bani Isra'ila kawai waɗanda nan sun ce su suna son su ga Allah, arina Allah jagatan. Sai fa aka zo ta Musa ya kace suka mutu, aka taso su, Annabi Musa ya roƙa Allah aka tashe su, kuma sai bakin manzon Allah. Ha malam ina aka ga magana cewa da ifi. Malam ce to saboda malamai suka ce to saboda haka anan ba mu wani mai a ce hadisin nan da ifi ne. Malam ce dai wal haqu anna haza ijtira'un ghayra jaiz wa tadawulan ala nusus shar'iyya. Fasabitu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yukrahu min an yuzkura ahlahu bisu'in wa khasatan aba'uhu wa ajdaduhu. Wa an Haris cewa malam ce maganan gaskiya dai wannan wani ƙarfin rai ne wanda bai ma halasta kwata-kwata a cikin addinin musulunci to wannan ƙarfin ran ba, da kuma ƙetare iyaka bisa ga nasosan shari'a na addinin musulunci, sai da ma ka samu kulli ka buɗe kai sai ka shiga. Wannan abu ne wanda kwata-kwata bai ma halasta a cikin addinin musulunci mutum ya yi shi ba. Malam ce magana dai matabbaciya lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya jin daɗi a ambaci ahalin shi da mummunan abu, wannan ya tabbata haka. Musamman ma iyayen manzon Allah da kakannin shi wa ajdadu. Kakannin manzon Allah kawai dai kamar na saban shi kenan, manzon Allah baya jin daɗi a ambace su domin mummunan aibi. Manzon Allah baya jin daɗi. Malam ya ce awwatu daga Haris bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib yace qala atan nasu min ansara ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqalu inna nasma'u min qaumika yaqulu qa'ilun minhum inna ma mislu Muhammadin nakhlatin nabatat fil kaba al-kinasa al-kinasa. Faqala rasulullahi ya ayyuhan nas man ana? Qalu anta ya rasulillahi. Qala ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jefa masu innahu yantami qablaha. Cewa wasu mutane daga cikin mutanen garin Madina suka zo gun manzon Allah suka ce ya Rasulullahi, mu mun ji wasu daga cikin mutanenka, wasu daga cikin nan garin, ƴan nan garin kenan, wasu na cewa ai misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan misalin dabino ne, Banda ta fito a guri ƙazantacce, shine kamar cewa coci haka. To yanzu fi sabilillah, dabinin da ya fito a coci zaka ci ko zaka ci ba? Zaka ci tsau wanka ba tana da daɗi ba, tana da daɗi. To shi cocin tsarkake ne shi, waya na shi kan shi wannan ɗin. Kaga a ce su ne kamar su, sai da su za su je su sa taki, su yi wannan, su yi wannan. To haka suke nufin manzon Allah shine tsarkakakken mai daɗin. Amma duk na su mai da aka yi manzon Allah ya fito kuma ba tsarkaka ba ne. Manzon Allah sai ji bai ji daɗi ba, manzon Allah ya ji fito ya kan mimbar ya ce, ya ku mutane, shin waye ne? Sai manzon Allah, kai ne manzon Allah. Manzon Allah ya ce, to ni ne Muhammadu, manzon Allah dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf dan Qusay dan Kilab. Za ta mishi na saman manzon Allah, manzon Allah ya kale ba da sau mishi su ko wannan yana nuna mana manzon Allah bai ji daɗi ba kenan. Kala sai su sahabbai ma da suka zaka suka jefa ma sami ina huyan tanya kabla, ba mu taɓa jin da manzon Allah ya faɗa na suban shi ba sai a wannan lokacin ya ce shi ɗan kaza ɗan kaza. Haka an taɓa mishin su ba nuna bai ji daɗi ba, suka ce a wannan lokacin ne suka taɓa jin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sun maƙala ala inna Allah azza wa jalla khalaqa khalqahu summa faraqahum fi qatani faja'alani fi khairi fi qatani summa ja'alahum qaba'ila faja'alani fi khairi qabilatin summa ja'alahum buyutan faja'alani fi khairihim baitan wa ana khairuhum baitan wa khairihim nafs sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha al-hadith ja'a fil mustadrak na Imam Hakim, مستدرك الإمام حاكم, ورواه الترمذي وأحمد في مسندهما. Ina ne ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, lalle Allah subhanahu wataala ya halitta halittu su kashi biyu. To mutanen kirkin su ma duka mutanen kirki ne, amma tsantsan mutanen kirkin to anan Allah ya sani a dama a shi ma a cikin su sai Allah bayan ya sani a cikin waɗanda suka fi, ai dama gida gida ne, akwai gidan Abdul kaza, akwai gidan wane. A gidan suka fi tsantsan ibada da kaza da tsoron Allah, a nan gidan Allah ya sani kuma. Kaga daidai zan zuba manzon Allah tsarkaka ni wannan yake nuna maka fa. To kaga inda dai ya fi nan Allah ke sa manzon Allah. A cikin su akwai kabilu kabilu, a ce kabilan gari kaza, kabilan kaza, kabilan da suka bi nan Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma nan a gida gida ne ko? Gidan wane, gidan wane, to gidan da ya fi kowane gida na mutanen kirki a nan gidan Allah ya sa ni. Kawai na nuna mana cewa duk nasuban manzon Allah, duk inda manzon Allah ya shiga kafin a ya zo duniya dai dukkan su tsarkaka ne kuma lafiyayyen tsarkakan ma. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni ne fiye ku gida, ko kai ɗan gidan malam kaza ne. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gidan ku manzon Allah ya ce shine mai fiyayyen gida kuma kowa lafiyayyen zuciya sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda ko wannan hadisi ya zo a cikin Mustadrak na Imam Hakim da kuma Tirmidhi ya rawaito wannan da Ahmad a cikin majinginansu. Malam ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yaftakhiru bi abaihi wa ajdadihi qa'ilun inna Allah astafa Kinana min waladi Isma'il wa astafa Quraish min Kinana wa astafa bani Hashim min Quraish wa astafa min Quraish bani Hashim wa astafani min bani Hashim fa ana sayyid walad Adam. Amma kuma manzon Allah ya ce fala fakhra wa awwal man tashaqqu anhu al-ard wa awwal mushaffa'in wa awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in. Wa kana yaqulu yawm Hunain fi al-ma'arika ana ibn al-awatik. Wa kana yaqulu ana an-nabiyyu la kadhib ana ibn Abd al-Muttalib. Wannan ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na alfahari da iyayen shi da kuma kakannin shi, wanda har manzon Allah zama yana cewa lalle Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi bani Kinana a cikin bani Isma'il, ƴaƴan Annabi Isma'il. Bani Kinana tafi su, sai Allah ya fifita bani Kinana a cikin su. Su ma bani Kinana sai Allah ya fifita Qurayshawa a kansu. Su ma Qurayshawan sai aka samu bani Hashim, Allah sai ya fifita bani Hashim A cikin Bani Hashim ɗin sai Allah ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ne shugaban dukkan kowane ɗa na Annabi Adam. Bai ce shi ne dai shugaban kowa ba, a'a, shugaban ƴaƴan na Annabi Adam. Manzon Allah ce duka shi ne shugaban su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne farkon wanda ƙasa ta fara tsaga mishi. Manzon Allah ƙasa ta fara buɗe mai fito. Sai ummati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa a ranar yaƙin Hunain. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a filin yaƙi, manzon Allah ya ce ni ɗan tsarkaka ne. Nasu ba tsarkaka shine Ibn al-Awatik. Dan kaji mutum ya ce shi Ibn al-Awatik ne, na nuna cewa nasuban shi tsarkaka ne. To saboda haka manzon Allah ya ce to shi nasuban shi dukkan su tsarkaka ne. Manzon Allah ya kuma ya kasance yana cewa a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Ni manzon Allah ne, a ƙarya nake yi ba, kuma ni ɗan Abdullahi ne, ɗan Abdul Muttalib. To da a ce mutum ya san kun iyayen shi haka ba zai dinga nuna cewa shi ɗan kaza ba. Kaga manzon Allah yana alfahari da iyayen shi da kuma kakannin shi. Wa qala Mannabi rahimahullahu fi kitabihi Faidul Qadir sharh Jami'us Sagir lisuyudi inda sharhihi lil hadith la tasubbu al amwat fatuzu ahya fatuzu al ahya min banihi wa qaribahu akhadha minhu zalika jam'u haramatin. ذكر أبو النبي صلى الله عليه وسلم بما فيه نقص فإن ذلك يزيه وإزاؤه كفر. قال تعالى إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Malam ya ce Malam Mannawi ya rawaito, Allah ka mishi yarda, a cikin littafin shi mai suna Faidul Qadir, mai suna Shehu Jami'u Sagir, wanda Sheikh Malam Suyuti ya rubuta, a sharhin shi ya ce a sharhin wannan hadisi da manzon Allah ya ce la tasubbul amwat fatuzul ahya, kar ku zagi matattu, idan kun zagi matattu su kuma wanda suke raye sai su cutu daga cikin 'ya'yan shi, makusantan shi. Ko kai ne aka kama zagi maka baban kaka ba ka ji daɗi ba. In yana da makusanta waɗanda suke son shi suna haƙiƙa ba su ji daɗi ba. Allah ce za a cutar da waɗanda su kuma suke raye ne. Shi tun da an ga wannan ba zai cutu ba, to ai waɗanda suke raye kuma an cutar da su, a ce za a irin wannan. Duk saboda haka malam yana nuna mana cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san fa cewa idan ka cutar da manzon Allah ka cutar da iyayen shi, kaga su ba sa nan ko, kaga kaman fa ka cutar da manzon Allah ne. Mun cutar da manzon Allah kafirci ne. Allah subhanahu wataala ya ce jami'in Qur'ani mai girma cewa innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah wa adda lahum azabun muhin. To lalle duk waɗanda suka cutar da manzon Allah, Allah ya ce la'anahum Allah, Allah ya tsine musu fi dunya a duniya wal akhirah a lahira. Wa adda lahum, Allah kuma ya tanada gare su azabun wani azaba muhinin, mawulaƙancin azaba. Mafi sabilillah yanzu sai ka ce za ka cutar da iya mazan Allah, Allah ya kale ka, kaga wanda kai shiru kawai baka ka cutar da iyayen manzon Allah, Allah ya kale ka. Inda kai ma an ka cutar ma da wani iyayen shi zai cutu, to shi ma ka manzon Allah zai cutu, ba zai ji daɗi ba. Malam ya ce wayo adduhu kazalika ma wurida fi shikayati Abbas li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda ma sabba ahadin nas aballahu falatamu Abbas fahamu bi aziyatihi فصعد للنبي صلى الله عليه وسلم المنبر ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإن عباس مني وأنا منه لا تسبوا الأموات لا تسبوا أمواتنا وتزوا أحياءنا. فجاء قوم فقالوا يا رسول الله نعوذ بالله من غضبك استغفر لنا. Malam ya ce to saboda haka wannan yana nuna mana ƙarfafawan cewa abin aka wato daga Ƙaran da Abbas ya kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wasu mutane kawai suka ci zagi mishi iyayen shi, kakannin shi Abbas, kada kakun kuma kaza ne, baban ku kaza kaza kaza. Bai ji daɗi ba Abbas. A ƙarshe sai da ya ɗauka wani yamma wani daga cikinsu, ba sai su daina ba, a'a suka ƙara wani hazzaƙewa ma da zagin. Sai ya gaba abin da zai iya, sai ya kai ƙara wurin manzon Allah. Manzon Allah ya tashi a kan mimbari, an taɓa nasu. Manzon Allah ya ce, ya ku mutane, Abbas daga ni yake, ni ma daga shi nake. Kaga alama ai Abbas ya yi wata nasuwan manzon Allah. Kaga an taɓa wanda ya biyo ta nasuwan manzon Allah kenan, to ina ga su iyayen nashi. To manzon Allah ya nuna ina ya ce an taɓa nashi daga shi yake. Manzon Allah ya ce ni daga Abbas nake, Abbas daga ni yake. Manzon Allah ya ce kar ku zagi matattu, rayayyu kuma sai su cutu. Tun daga nan waɗanda suka yi nan aika-aikan suka taso sadab sadab suka ce ya Rasulullahi, na uzu billahi min garbika istaghfir lana, ina neman tsari daga fishinka ya Rasulullahi, ya Rasulullahi ka neman mana gafara. Sai na shi manzon Allah hankalin shi ya kwanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ba ma iyayen shi ba, wanda ya biyo ta nasibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya biyo ta danganan su. Manzon Allah ne fi ji daɗi ba, to ina ga kuma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan wani ƙarfin rai ne wanda bai halasta a cikin addinin musulunci. Malam ya ce wa Hakim fi mustadraki wa Ahmad fi fada'il sahaba wa Bazzar fi musnadihi. Malam ya ce wannan hadisi Hakim ya rawaito wannan a cikin mustadrakin shi, Ahmad ya rawaito wannan a cikin falalan sahabbai, shi kuma Bazzar ya rawaito wannan a cikin majinginan shi. Malam ya ce fasabata bizalika gadib Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala man zakara abuwahi aw asluhu bisu'in wa fi zalika qala Nasiruddin Damashqi. Malam ya ce kaga wannan shi ke nuna mana cewa manzon Allah yana yin fushi idan yana ɓata rai idan aka ambaci ahalin shi da mummunan abu ko asalin shi. Na Allah baya jin daɗi a ambace su da wani mummunan abu. Da wannan ne ma Nasiruddin Damashqi ya wasu baituka yana cewa tanaqala ahmadan nuran aziman talala fi jibahi sajidina taqallaba fihim qarnan faqarnin ila an jaa khayral mursalina. Shi tanaqala ahmadan nuran aziman, hasken fa manzon Allah ya curu, haske ne azimin mai girma. Shi ta la'ala'a hasken manzon Allah kuma yana yin walƙiya ne a ina fi jibahi sajidina. Ba walƙiya waɗanda suke ma gunduɓe an gunkiyoyi sujjada ba, a'a sai waɗanda suke yin sujjada. Hasken manzon Allah akan sai yake bayyana ita shani yana gobal gobal. Hasken manzon Allah kenan ba. Ta kallaba fihim qarnan fa qarnin, yana cuwa daga nan ƙarni ya afka can ga mutane tsarkaka, haka haka yake shiga gurin nasu ba tsarkaka ila an ja aka ga mursuna har zuwa ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun yazo khairul mursalin kenan. Malam ce wa alal ijaz qad jazama kasirun min ahli al-ilm fi najatihima wa sa'ir usulihi sallallahu alaihi wasallam li iddati asbab. To dai magana a mafi takaicewa dai shine hakika mafi yawan malamai sun yanke hukunci da cewa da tsiran iya manzon Allah, kowa iya manzon Allah ba sun tsira, da sauran malaman ilimi sun tabbatar da cewa asalin manzon Allah bi ma'ana nasabarsa kenan tsarkaka ne su, da kuma wasu dalilillika waɗanda suka zo wanda dai abin irgawa dai haka. Malam ya ce al'ula, saboda haka ana za mu dakata, idan mun zo lokacin sai mu ji wa'annan asbab ɗin da wa'annan daliloli wanda malam ya faɗa mana cewa za su zo. Da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo shi ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya zai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ji kan kakana shi Kalu Yasin, Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah mu waje ka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu lafiya. Jahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsare mu daga tsautsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, baƙau, kadi, shiri, maki, jihawo, kunya da nashina kunya, ban ji ba ban gani ba, shirin mutum da aljan, zahiri da na batini, da Allah ya kiyaye mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء قبل الخاتم الماء سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.